Insha Allah. Duk wannan abin da ta yi, ta yi ne don a tsorata a ce an fasa. Idan an fasa ɗin ta ci galaba, daga nan ta samu damar takawa yacce take so. Ki kwantar da hankalinki, addu'ar da muke muku da wacce kike insha Allah za ta baki kariya da abin da zai same ki sai alkhairi. Ba na son ki gaya wa kowa ma. Jikin Fatima ya yi sanyi sosai, har dare ba ta da kuzari. Lokacin da Usman ya zo ma haka ta fito masa fuskar ta ba walwala, sai ya ji duk abin duniya ya yi masa zafi. Ya ce, "Fatima, me ke faruwa ne? Akwai damuwa a tare da ke, don Allah ki gaya min." Ta ɗago ta mai wani irin kallo ta ce, "Dama haka matarka take?" Gabansa ya faɗi ya ce, "Me ya faru?" Ta labarta masa duk tijarar da Farida da ƙawarta suka yi masa. Ransa ya ɓaci ya ce, "Na ji daɗi da ta zo har gida ta nuna muku mugun halinta. Ai da farko na fara gaya maki me kika ce, ba kya son ji. Don Allah ki yi haƙuri, zan ɗauki mataki a kanta. Barazana ce kawai don ta tsorata ki, babu abin da ta isa ta yi miki. Ke ba a garin ma za ki zauna ba, ina za ta ganki ballantana ta yi miki wani abu." Ganin Fatima ta ƙi sakin ranta hankalinsa ya daɗa tashi. Sai kawai gani ta ya durƙusa a gurin yana ba ta haƙuri. Ta ce, "Haba haba Usman, ba girman ka ba ne." Ya ƙi miƙewa tsaye ya ce ba zai tashi ba sai ta ce ta haƙura. Da sauri ta ce, "Na haƙura, na haƙura." Ƙarfe 11 aka tabbatar musu da cewa an ɗaura auren Usman da Fatima. Farida ta yi ƙasa tana birgima tare da faɗin, "Shi kenan, na shiga uku, na gama yawo." Isha ta ɗaga ta ta ce, "Tashi, baki shiga uku ba Fatima, abin da za a yi shine idan Usman ya dawo gidan nan ki nuna masa kurenki da nadamarki. Cikin ruwan sanyi sai mu gasa ta mu kore ta da kissa." Gaba ɗaya suka yi na'am da wannan shawara. Ƙarfe 12n dare Usman ya iso gidan, har zai wuce ɗakinsa sai dai ya fasa ya murɗe ƙofar ɗakin Farida. Ga mamakinsa sai ya ga ta saki fuskarta ta amsa mai sallama tare da mai sannu da zuwa. Usman ya saki baki galala yana kallon ta cike da mamaki da farin ciki a zuciyarsa. Da gari ya waye ne take tambayarsa ina za a kai amaryar, bata ga an yi shirin komai a gidan ba. Ya ce, "Ai Abuja za mu tafi da ita an jima tun da kin ga gidan nan ya yi muku kaɗan." Ta ce, "Ai ma hakan ya yi daidai, kai ma za ka fi jin daɗin zaman Abuja. Amma dai zan yi rakiya ko, tun da dama ban taɓa zuwa ba." Ya yi ɗan jim bai so hakan ba amma ya daure ya ce, "Shikenan, sai ki shirya mu tafi." Ƙarfe 12 ranar Talata an gama shirya amarya Fatima za a tafi Abuja. Shi kuwa ango da uwar gida suka taho a sabuwar motarsa. Babbar huɗubar Hajiya ita ce, "Kin san dai baki taɓa buɗar ido kin ganki da kishiya a gidan nan ba. Haka 'yan uwanki, idan kin saki baki kin zamo wacce ta rako mata duniya, za ki zo kina nadamar da za ta sa ki kuka da idonki." Farida ta saki ranta sosai kamar ba ita ba. Ta gaisar da dangin mijinta tare da tambayar ina amaryar take, za ta je su gaisa. Jidda da ta fi kowa tsanar Farida ta yi tsagal ta ce, "Kin ga malama, ba ruwanki da amarya, ki yi harkar ki ta yi tata." Farida ta yi murmushi ta ce, "Haba Jidda, me dan na ce zan je mu gaisa?" Ɗaya daga cikin yayyen Usman, Hajiya Hadiza, ta ce, "Kin ga ɗakin nan, shiga, ni ban son hayaniya." Ta miƙe ta shiga ɗakin da aka nuna mata ta yi sallama suka amsa ta ce, "Na san ba ku san ni ba, ni ce Farida matar Usman. Na rako shi taryar amarya ne." Ɗaya a cikinsu ta ce, "Ai kin kyauta, mun gode sosai." Farida ta kwana ne a ɗakin Usman saboda ta maraice masa 'yan uwanta da na Fatima tsangwamar ta suke yi. Har cikin ransa ya amince da ita har ya ji a ransa ba daɗi. Ya ce to ta dawo ɗakinsa ta zauna kawai. Ta yi ta amfani da damar da ta samu gun jin ra'ayinsa yana ba ta kulawa. Da safe ma bata bar shi ya fito daga ɗakin da wuri ba. Duk da ya san da 'yan baka a gidan amma sai ya dinga ji da Farida, bai son damuwarta. Har su Jidda suka gama hidimar cin abincinsu da wanka. Farida da shi Usman ɗin suka shigo. Farida ta yi saurin zama kusa da ita ta kamo hannunta ta ce, "Haba amarya, wani irin kuka ne haka kamar zamanin da? Saboda fa in ɗebe miki kewa na zo in ɗan taya ki zama kafin ki saba. Don Allah ki yi haƙuri ki saki ranki." Farida ta kalallama Usman ta hana shi sakewa da Fatima. Da zarar zai shiga ɗakin sai ta bi shi tana faɗin, "Mal, mu je mu ga halin da amaryarmu ke ciki." Shi duk bai san kishi ba ne, ya ɗauka dai kyautatawa ne shi yasa yake biye mata. Farida ta bar Usman a falo ta shiga ɗaki ta faɗa toilet ta kira wayar Isha. Take tambayar ta yaya za ta yi ta hana Usman kwana da Fatima. Isha ta ce, "Shiga za ki yi ɗakin ke kaɗai ki nuna mata wuƙa ki ce mata wallahi idan ta yarda Usman ya shigo lallai sai kin kashe ta. Idan Usman ya shigo lallai ta yi ta ihu har sai ya fita. To da zarar ya fito ke kuma sai ki janye ra'ayinsa ku yi ɗaki. Gobe kuma sai mu shirya mata wani tuggun. A haka har ya gaji da ita ya kore ta, ki yi zaman ki a Abuja." Farida ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai, Allah ya bar mana ke Isha. Kin iya tsara tuggu, shi yasa nake son ki." Ta ce, "Sai kin yi ni aminiyar." Ba ƙaramin firgita Farida ta yi ba, jikinta ya ɗauki rawa sakamakon ganin Usman tsaye a kanta yana mata wani irin kallo. Ya zabga mata wata muguwar harara ya ce, "Kai canki Farida, zuciyarki tana miki saƙa da mugun zare.
Dama biyo ni kika yi don ki raba ni da matata ko? Allah bai baki sa'a kin kori Fatima ba, kanki kika kora. Don ina son ki tattara ki bar min gidana, na sake ki. Farida ta ƙwala ƙara za ta fara yi mai hauka, ya fice ya shige ɗakin Fatima ya sa ma ƙofar ki. Fati ta tashi a tsorace tana kallon sa. Nan da nan idon ta ya ciko, ya murmushi ya ce, "Haba Fatima, sai ka ce kin ga dodo." Ta shiga mai magiya, ko kula ta bai yi ba ya kashe fitila. Tun tana ƙoƙarin ƙwatar kanta har ta gaji ta haƙura. Da ƙyar Fatima ta tashi ta yi sallar asuba ta ci gaba da barci. Bata farka ba sai 11n safe. Ta tsugunna ta gaishe shi cike da fara'a ya amsa. Ta ce, "Ina Anti Farida mu gaisa?" Ya tsaki ya ce, "Ba ta gidan." "Ina ta tafi?" "Ban san inda ta tafi ba." Ta yi mai wani irin kallo, wacce irin magana ce wannan? Ya jawo ta jikinsa da ƙarfi ya haɗe ta da ƙirjinsa, ta kama kuka tana kici-kicin ƙwacewa. Ya ce, "Da ma kin haƙura kin haɗu da cingam." Hankalin Fatima ya ƙara tashi ganin yacce yake neman cire mata riga. Allah ya ba ta sa'a ta fisge kanta ta gudu cikin ɗakinta. Kafin ta rufe ƙofar ya danna kai ya tsaya yana mata dariya ya ce, "Kin fiye tsoro Fatima." Ta durƙusa tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, na tuba." Ya rungume ta tsam yana shafa mata jiki ya ce, "Wai don Allah Fatima, so daɗi gare shi ko wahala? Me yasa ciwon so yake da ɗaci a zuciya? Me yasa soyayya ba ta barin zuciya ta zauna lafiya? Ba ni wannan amsar." Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To masu saurare, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafin na A Daren Farko. Kuskuren da ke ciki Allah ya fi mana, darasin da ke ciki kuma Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode masu sauraron mu, mun gode dai kuma muna ci gaba da ƙara godewa. To ya ibada, na dai san yanzu ana nan an za a kai na uku yau insha Allahu ko? To Allah Ubangijin rahama ya sa mu dace, ya sa mu yi ibada karɓaɓɓe. Allah ya yafe mana zunubanmu wanda suka gabata da wanda za su gabata a gaba. Allah ya ji ƙan waɗanda suka riga mu. In kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah.